To madalla, sannunku 'yan gwagwarmaya, za mu ɗora a karo na huɗu a cikin wannan shiri na ƙaddara. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaba.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, za mu ɗora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Mun ji inda kakaku ta dage fa, kowa ya dage sai kin mai da yarinya, ki kuma kika ce Allah ka tafar, kika tubure kika ce ba za ki mai da ita ba, har kika fara yanke shawara sai dai ki haƙura ki bar gidan. To me ya ci gaba da faruwa?
To daga nan, kamar yadda dai a can baya na fito ban ma san ina zan je ba. Shi ma haka na bar gidan kakarmu, ban san ina zan je ba. Kawai ni dai a zuciyata na sa cewar ko ina ne zan je, amma dai yarinya ta tana hannuna. Kawai ina tafiya ina tafiya sai na tuno da wata classmate ɗina. Shi ma wucewa na zo ta unguwar, kawai sai ma ta faɗo min a rai. Sai na ce to bari in je gidansu. Sai na je gidansu, muka gaisa da mamansu da su kowa dai irin aka gaggaisa aka gaggaisa. Ha, daga baya sai mamansu ta fuskanci akwai alamar damuwa a tattare da ni. Sai ta tambaye ta ce, wancan me yake faruwa? Ha, tana tambaya ta, kin san idan irin abu yana damun ka, ana tambaya ka sai ki ji zuciyarka gaba ɗaya ta karaya. Kawai tana tambaya ta, tana cin me yake faruwa, kawai sai na fara kuka.
Alamun damuwa.
Alamun damuwa. Sai ta ce ki yi haƙuri. Haka dai na bata labari, na ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, komai na gaya mata tun daga farko har sakin komai da komai, har yanzu akan yarinya abin da yake faruwa na gaya mata. Ta ce to shikenan, bari baban su ya dawo ta gaya masa. Sai baban su ya dawo, da ya dawo ta je suka yi magana, ta gaya mai komai. Sai ya ce to shikenan, in bashi lambar shi mijin nawa. Da ba zan bayar ba. Saboda in aka kira shi kin ga kamar neman sulhu ake ko dai wani abu. Sai dai na bashi. Da na bashi sai ya kira shi, suka yi magana da shi. Ya ce mai to dan Allah yana son ganin shi, ya ce mai to shikenan zai zo. Bayan haka Bai san shi ba, ya kwatanta mai, ya ce ina son ganin ka wuri kaza kaza, ya ce to.
Ya san shi ko kuma dama kawai?
Sai kuma ya karɓi number kawuna, shi ma sai ya kira shi, ya ce mai da Allah yana son ganin shi, sai ya ce to, shi ma sai ya zo. Ya zo dai nan suka zauna, suka yi ta magana, suka yi ta magana, ni bana wurin. Gaskiya ina cikin gida, sai da suka kusa gama ma magana sannan tukun aka kira ni. To a lokacin sai kawo mu yake taimaka faɗa, ce ai in dai haka kuka riga ku fara haihuwa da mutum, kun riga kun zama ɗaya, ko meye ne ma za ka yi haƙuri. Waye waye dai suka yi mun faɗa, kowa ya mun faɗa. Shi ma kuma a lokacin bayan na ɗauke yarinyar sai ya shiga damuwa. To sai yake ganin gwara ma ya mai da ni mu ci gaba da zama da yarinya. Sai ya gaya wa shi baban ƙawatawa cewa yana so ya mai da ni. Shikenan sai shi baban ƙawatawa sai je samu babanmu suka yi magana da shi. Ya gaggaya mai, ya ce ga abin da yake faruwa, duk dai suka yi magana. Da ya dawo sai ke da ya dawo sai ke ce min yanda muke dan ni nake gaya mai babanmu yana da faɗa, yana da zafi, ya ce shi ba ma haka ya tarabba kaza kaza kaza. Haka dai mutumin nan ya samu ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, aka mai da aure. Har ka ya dawo da ni gidan kawuna wanda yake daura mana aure. Bayan ya dawo da ni gidan, still dai bai bar ni ba, haka zai zo a ɗan yi magana kwana biyu ya kuma dawowa. Haka haka har aka gyara aure. Sai na koma a zama na biyu kenan. Bayan na koma, da farko aka ci gaba da zama lafiya lafiya kamar irin Eh, komai ya wuce.
komai ya wuce.
To muna zaune muna zaune sai ya ƙara tsanani ma akan nada.
To.
Ni gaskiya ta mutane ce. To kowa zaki ga gidana gidana yana zuwa. To amma ni fa ba zan je ba. Haka ƴan matan unguwa, haka matasa matasa, kowa zai ce gidan antuwance, gidan antuwance. Amma ni ba zai bar ni in je ba. Idan wani abu ake yi, su za su zo min, amma ni dai ba zan je ba. Haka muka ci gaba da zama. Na ci gaba da haƙuri, yau da daɗi gobe ba daɗi. Daman dai gaba ɗaya zaman aure dai haƙuri ne. A wannan lokacin muna zama muna zama, to dama kin ga yarinya an riga an yaye ta tun a farko. Sai Allah ya zai bani ciki na biyu.
A wannan koman da
A wannan kome da aka yi. Da Allah ya zai ban ciki na biyu, to na kasance mai laulayi. Haka dai na zo na sha jinya ne komai dai har na zo na fara samun lafiya. Shi ma dai har na zo ne haihuwa ta biyu.
Na'am.
Shi ma na haifi ya mace. Bayan an yi haihuwa na biyu, haka dai muka ci gaba da rayuwa, muna rayuwa muna rayuwa, sai aka kai stage ɗin da fita da ta kama da bata kama ba ba zai bari ba. To a wannan kome da na yi, sai nake samun labari, ai ana ta raɗe raɗin cewar bana girki ina kai wa iyayensa.
Kuma ba ki yi din?
Da farko ne na ce ba zan ba, kamar yadda na baki labari, amma daga baya na dawo ina yi. Kuma akwai lokacin da muka ɗau azumi, kamar yadda na gaya miki, na ce ba mu da kayan abinci, na kira mahaifina ya aiko da komai aka kawo min. To a wannan kayan abinci ma duk da dafa zan kai musu, ba mu ajiye shi mun yi amfani mu kaɗai ba, sai da muka ɗeban musu shi ma dai.
Aka ɗiba musu ɗanyen.
Eh, ɗanyen sai da aka ɗeban musu, amma da aka tashi sai ake ta raɗe raɗin ai bana abinci ina kai musu kaza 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 kaza. To sai da na dawo duk sai nake jin irin ƙananu ƙananun maganganu. Bana manta a lokacin akwai wata makociyata ta kuma yare ce. Sai nake gaya mata nake cewa ai kin ji abubuwan da ake cewa. Ta ce ah maman wance, ta ce ni da zan zo in ga kin yi kaza kin yi kaza. Nace to kin ji dai abin da aka ce. Ta ce ki yi haƙuri. Na ce to haka dai har ciki ya isa haihuwa. Na zo na haifi yarinya ta ta biyu.
Wannan al'adar dai ita ma haka aka yi?
Ita ma wannan al'ada haka aka, kuma bayan na dawo sai na ci gaba da sana'ata.
Sana'a.
To ina sana'ata ina sana'ata har shi ma kamar yadda ne a wannan na farko. Na yi mistake a baya lokacin da nake cewa na sai komai na haihuwa, na sa net a ciki. To gaskiya ban da net. Na dai sai duk wasu abubuwa a haihuwar nan ce ta biyu na sai hand net. Ita waccan haihuwar su suka sai net. Na yi mistake a nan. Haka na sai komai shi ma na kayan haihuwa da kika sani. Shi ma na ba mahaifiyar shi ta ajiye har aka zo na haifi yarinya ta ta biyu. To daga baya na ci gaba da sana'a ta haka dai muna zaune dan abu kaɗan matsala, ko kuma idan na tambaye shi zan je unguwa, in ya bari din ma fa na ci sa'a ya bari din, to duk inda yamma ta in zo gida. To ni kuma in dai na fita, in dai har gidanmu na je, gaskiya bana dawowa Sai na kai dare.
Sai kin kai dare. To.
In na kai dare sai kanne na su rako ni. Haka dai to akan wannan sai mu samu matsala.
To ke me yasa baki haƙura tun da kin san baya so?
To kin ga yanzu ka fita daga gida. Misali ko ta kai gaba ɗaya ma zaka lissafa zan yi kaza a awa kaza zan yi kaza, ai kai ne da lokaci ba namu ba ne. Zaki iya cewa zaki abu amma kuma ba lallai ki yi a lokacin ba.
In biki sa kanki ba?
To ni dai gaskiya ko na ce zan zauna in lissafa zan yi awa kaza a yi kaza ba zan iya ba.
Ba ki iya. Yanzu kamar shirin nan kin ga ai lokaci ya katse ki miki.
Katse shi ake.
To kin ga muna amfani da
In talla shi ma ya niyyar shigo in lokacin talla yayi muna cikin jin daɗi sai dai kawai ki ji ya katse.
Bikin sai Ya keto ko?
Haka ne.
To kin gani?
To ai kamar wannan sai tashi ake automatic ne wannan.
To ke me yasa baki saita lokacin ki ba?
To a lokacin nan dai na zo na haifi yarinya ta ta biyu, aka ci gaba da rayuwa, ina ta sana'a ta, ina rufa kaina asiri da ƴan uwana. Haka haka. A baya na ce kanwata ta samu admission ta tafi makaranta. To duk lokacin da za su yi hutu haka ina son a ce an yi hutu ranar da za ta da a ce na je gida. Ina so to amma ba zai bari ba.
Me yasa kike so ran da za ta da?
Kawai ina so ni in ganni a cikin ƴan uwana. To amma ba zai bari ba. Haka zan haƙura. To daga baya sai ya zo yana nuna min wani abu, kamar in ya zo ya tarar da ƴan uwana sun zo sai in ga kamar ransa bai daɗi ba. Amma ni dai bai fito ya gaya min cewar ko baya so ko wani abu ba. Akwai wata makociya makotanmu wacce tamu ta zo ɗaya da ita gaskiya daga bayan mutane da suka gane cewar ni bana zuwa inda suke sai dai su suke zuwa Sai suka daina zuwa.
Sai suka daina.
To ita dai mun ci gaba da mu'amala sosai.
Ta haƙura.
Ta haƙura za ta zo ko ban je ba ita za ta zo.
Ko da ke biki je ba ita
Mun saba. To ana haka sai kanwata ta kwanta rashin lafiya. Da kanwata ta kwanta rashin lafiya ne ya banni in je dubiyan nan yaki. Na haƙura. To wani abu da ya ɗaure min kai shine lokacin da muke tare da ita. Lokacin da muke tare da ita. Ashe sai yake nuna yana santa.
Wace ce?
Ita wannan wacce muna tare da ita.
Ƙawar taki?
Eh.
Tana da aure?
Ba ta da aure, budurwa ce.
Na gane.
Sai yake nuna yana santa, sai yake zuwa sai ya je ya same ta ya gaya mata ta rabu da ni, ta rabu da ni. Ni kuma sai daga baya sai take ce min akwai wata magana da take son ta gaya min. Amma bata san ya zan ɗauki maganar nan ba. Nace ki min zan fahimce ki. Sai ta gaya min ta ce wane yana nuna yana so na, ni kuma gaskiya family nan nasu ma ni ba zan ma iya auren shi ba kaza kaza kaza. Sai nace mata a ba komai, nace aure nufi ne na ubangiji, nace da ya je ya kawo min wata wacce ban sani ba.
Gara ki.
Ai gwara ke din. Sai ta ce a'a wallahi anti wance ni ba zan iya ba. Ai yana gaya min ma in rabu da ke in daina zuwa inda kike kaza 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 kaza. Duka dai. Nace ba komai, nace rayuwa ce. Wannan abubuwan da ta gaya min sai na zo na ban fito na gaya mai ba. Amma sai na zo na kullace shi nake jin haushin abin a raina. Ko da zai nuna yana son ta, ya nuna yana son ta, amma bai kamata yake ce mata wai ta rabu da ni ko dai wani abu ba.
Ke rabuwa da ke ta yafi zafi akan san da yake ko tsakani da Allah ko daidai kishi ne dai.
Wallahi kawai ni a'a kin gane ai abin ya zama kamar munafurci. Misali in mutum yana da wasu ɗabi'u Dan ka ce mutum ya guji mutum ba laifi ba ne, amma me yasa dan yana son ta zai ke nuna mata cewa irin ta rabu da ni? To a lokacin dai abin ya mun ciwo gaskiya, ban nuna mai ba, amma sai irin na kullace shi da abin a raina. Abin ya neman zafi. Ana haka sai kanwata ta zo ta kwanta rashin lafiya. Daga baya da ta gaya mai cewar ita ya daina mata wannan magana, ba ta son shi kaza kaza, sai fara jin haushinta. In yau ya ganta a gidan shi zai haɗa rai. Haka dai aka ci gaba. Ita kuma bata fasa zuwa ba, za ta zo. Ana haka akwai ƙanina. Sai siya wa budurwar shi atamfa a lokacin. To ko menene dai sai suka samu misunderstanding, sai ya zo ya ce min ga atamfan nan in siya. Ita kuma wannan ƙawata tana ganin atamfan nan sai ta ce to akwai wani ɗinki da ta gani. Mu siya sai mu irin wannan style ɗin, turmi ɗaya za ta ishe mu dukan mu kaza kaza. Sai na ce to shikenan ba komai. Muka yi magana nawa zai siya mana atamfa, muka gama. Ba mu haɗa mai kuɗin atamfa, ba shi kuɗin atamfa ba. Sai ya zo sai ya min magana, sai na ce ai wancan bata kawo ba. Sai ya ce to kamar yanzu ya zo ya min magana can dare kuma sai ya ƙara zuwa. Da ya zo sai yake tambaya ta, ta kawo? Sai na ce bata kawo. To lokacin da ya zo na farko mijina yana nan. Na biyu ma da ya zo yana nan. Yana tafiya da nace mai ai bata kawo ba kaza kaza, sai ya tafi. Yana tafiya sai na kira ta a waya, sai ta zo, sai da ta zo sai nake cewa kuɗin atamfa kaza kaza, sai ta ce to. Shi ko mijina sai ya ga ƙanina ya zo ɗazu ya tafi, yanzu ya kuma zuwa ya tafi.
Ga kuma kin kira ta.
Ga kuma na kira ta. To me yake faruwa? Kawai sai ya haɗa lissafi. Da ya tashi kawai sai ce min wai me muke kukkullawa da ni da wanci da wani? Sai na ce kamar ya kukkullawa? Sai ya ce eh ai ya ga ɗazu ya zo ya tafi, yanzu kuma ya zo kuma na kirawo ta, shi bai yadda ba, akwai abin da muke kukkullawa. Sai na ce to ko dai wani abu zan kukkulla, ba zan kulla da ɗan uwana ba. Dan uwana na jini, in ma wani abu zan kulla mara kyau ba zan kulla da shi ba. Sai ya ce shi dai baya so. Sai na ce to, na ce mai kaji kaji dalilin zuwan shi. Kawai na gaya mai saboda gudun matsala. Tun daga wannan lokacin sai fara jin haushin ƙanina. Sai fara jin haushin ƙanina.
Yana tunanin ko yana son wannan.
Eh, sai fara jin haushi, ya fara jin haushin, ya fara jin haushin sa. To a lokacin sai zai fara jin irin in ya gan shi a gidan shi baya jin daɗi, tun baya nuna min har ya zai fara nuna min. To da kuma yana da wani attitude guda ɗaya. Shi gaskiya irin jaye-jayen abokanan ne ya janyo abokanai gida baya yi. Baya so, ko kuma ma shi kake shigan mai gida irin anyhow ɗin nan baya so. Gaskiya ko irin ƴan uwansa, in dai ba irin ɗan uwansa na jini irin wanda suke wannan ba, baya son dai haka dai ga mutane suna shigo mai gida. To aka yi wannan ya wuce. Daga baya sai ya same ni ya gaya min, ya ce shi baya son. To ƙanina gaskiya lokacin da muke da ƙuruciya ni da shi ba ma shiri. Daga baya da kowa ya mallaki hankalin kansa kuma sai muka dawo 5 and 6, muka zama muna shiri sosai. To gaskiya yana yawan zuwa gidana. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ba wai irin cousin ko wani abu da zaka ce ba zai zo inda kake ba.
Haka ne.
Ko cousin ɗinka ne yanzu zai zo gidanka duk sanda ya ga dama. To a wannan lokacin sai ya gaya mu ya ce shi baya son yawan zuwan da wane yake zuwa. Ha, sai na ce kamar yaya? Sai ce shi dai baya so, ya faɗa min. Sai na ce to, kawai sai ne mai shiru saboda bana son ma ni in ja abun. Sai wani lokaci na je wurin mahaifiyarsa sai nake gaya mata. Na ce kin ji kin ji abin da ya ce. Sai ta ce a'a, ai jini ɗaya fi ƙarfin wasa. Kan ma in sake jin wannan magana, ai ba zai yiwu ba. Sai na ce to, ta same shi ta mai faɗa kuma ta ce kar ta sake jin wannan maganar. Maganar ya wuce. Ana haka sai na zo ni rashin lafiya. Da ni rashin lafiya sai wani cousin ɗina sai ya zo dube na.
To, dubiya.
Eh, shi kuma sai maman shi da babanmu uwa ɗaya uba ɗaya. Sai ta gaya mai cewar ai na sha rashin lafiya kaza kaza. Sai ya zo. Yana zuwa, salamu alaikum, na amsa. Sai ya shigo. To lokacin muna ɗaki da mijin haka dai muna zaune. Ina jin sallama sai na taso sai na dawo falo. Sai ya shigo muka gaisa. Haka dai ina tsokanar shi irin wani abu muna dai gaisawa. Sai can nake tambaye shi ya gida ya waye. Kawai muna cikin haka sai shi mijin na sai ya taso. Yana tasowa sai ya zo sai ya buɗe labule. Kawai sai ya ce min waye wannan?
To.
Ni fa irin Ina ga manta shi yayi.
Bai san shi ba?
Ina ga manta shi yayi ko manta shi yayi ko ya aka dai oho. Kawai sai irin da murmushi na sai na ce mai kai baka gane shi ba? Yanzu wannan ne baka gane ni ba ca ne miki ban gane shi ba ko me, kawai ki gaya min waye wannan. Sai na ce mai to dan gidan wancan ne. Ina cewa dan gidan wancan ne sai ya ce au ya su wancan suna nan lafiya? Ya ce lafiya. Kawai sai wani cousin ina ya haɗe rai. Wannan abin da ya mai bai ji daɗi ba. Kawai sai ya tashi ya tafi.
Ba ma mu daɗe ba kawai sai ya ce a sai an jima, sai an jima. To sai nake ce mai an wannan abu ne bata mai rai, kai haƙuri. Sai ya ce a'a, sai ya ce daman wane ƙanina ya gaya masa cewar irin shi baya son mutane suke zuwa gidansa, ashe haka ne. Ya ce yau ya tabbatar. Kawai sai ya tashi ya tafi. Yana tashi ya tafi, sai da ya je sai yake gaya wa mahaifiyarsa, ya ce ai ga abin da ya masa bai ji daɗi bai ce kuma insha Allah shi da gidan nan har abada.
Ba zai zo ba.
Eh, ba zai zo ba. Ni ban san an yi haka ba sai bayan wani lokaci da muka haɗu da ita sai take gaya mun. Ai wane yadda ya zo duban ki ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Aka yi wannan ya wuce. To ita wannan ƙawatawa sai ƙanwata ta zo ta kwanta rashin lafiya. Da ta zo ta kwanta rashin lafiya sai na ce mai dan Allah ina so in je in duba ta, sai ya ce a'a.
dubiyan
Nai nai da shi zan je in duba ta, ya ce ba zan je ba. Na ce to shikenan, sai na haƙura. Da na haƙura kowa yana zuwa ya duba ta, kuma in ta zo za ta ce min kai ai wance tana jin jiki kaza kaza kaza, zan ce Ta sani, kuma ta san zai aika.
Amma ta san shi yana ki?
Ta sani, kuma ta sani gaskiya baya bari irin fita haka sosai sosai. Dan lokacin an yi bikinta, da aka yi bikinta ya hana ni zuwa bikin, ita wannan ƙawatawa. Ya hana ni zuwa bikin, nai ne ya bani in je bikin nan ya ƙi. Sai ranar da za a yi kamu. Amarya da take shiga bizi ka neme ta ka rasa, wallahi sai ga ta a gidana.
Allah sarki.
Ta zo ta ce mai dan Allah, sai da ya dawo ka dama ta ce min dan Allah in ya shigo in kira ta. Na ce to yana shigowa na kira ta, sai ga ta ta zo ita kadai, wallahi ko kawa ɗaya babu. Tana zuwa ta ce masa, suka gaisa da shi, ta ce mai dan Allah dan annabi ya banni in je wurin bikinta. A nan kusa ne fa, ba wani guri za a je ma kamun ba. Kawai dai ba yanda zai yi sai ya ce to in je. Ai kuwa na shirya na je, aka yi biki da ni, aka kai amarya da ni.
To bayan bikin ne kanwar ta rashin lafiya?
Eh, bayan bikin ne. Manta ne ban faɗi cewar an yi bikin ba. Da ne ya banni in je in duba ta bai bari ba. Ni kuma sai nake jin nauyin ya za a ce yarinyar nan da take rashin lafiya har sun kwanta asibiti sun dawo ban je na duba ta ba.
Baki je ba.
Kawai rana ɗaya da yamma ina zaune sai na ce bari in je in duba ta in maza in dawo kafin ya dawo.
Kafin ya dawo. Ta.
Ai fita tsautsayi, ina fita sai shi kuma ya dawo.
Ya shigo.
Eh, yana dawowa kuma sai ga bana nan. Sai irin ya zauna a kusa da ƙofar gida, ya ga ta ina zan bullo. Kawai sai gani daga wannan gida. Ina zuwa ya fara faɗa, faɗa, faɗa. Ba faɗa yi ba, kwaɗo ya saka a gidan.
Ya rufe.
Na yi mantuwa, eh. Kwaɗo ya sa. Ina eh da ya gama abin da zai sai ya fita.
Ya rufe.
Ni kuma Eh, ban dawo ba, ni kuma ina can.
Bayan ya gama zama? Wa gaya miki yayi zaman jiran ki?
Kannansa ne. Sun ce ya zauna, eh, yana ta jira na in dawo, ban dawo ba.
Suka ce Sai sa kwaɗo.
Sai ya sa kwaɗo, kuma ba ma sa kwaɗo. Ina dawowa sai na zo na ga kwaɗo.
Ta.
Sai na ce to fa.
Ta faru.
Eh, sai na koma gidan wannan mata da na je dubiya, sai na gaya mata, sai na ce umma kin ji abin da ya faru. Sai ta ce ai ni ban sani ba. Ta ce wance da na sani da kina zuwa zan ce ki tashi ki tafi. Ba komai, hakan ma in kika aiko min kika ce ki ne mata sannu, ai shikenan kaza kaza kaza. Sai na ce to. Na ce ni yanzu ban san ya zan ba. Sai ta ce ki zauna a nan. Zan ke sa yara su duba har mu ga dawowar shi. In ya so ni da kaina zan je in bashi haƙuri. Sai ta ce to. Tun da ya san yi wannan ya rufe gidan nan, sai ya ki dawowa da wuri.
Ina yaran naki?
Ɗaya tana hannuna, ta biyun, ɗaya kuma tana cikin gidansu.
Ita ma mace ce?
Mace ce, duka mata ne. Shikenan, shiru shiru bai dawo ba, sai na gaji da zama, ga dare yayi. Kawai sai na je na samu. Dama kawai dare nake so inda rana ne irin kowa idan sai yana kanka. Amma inda daddare ne zaka je ka balla kwaɗon ma ka shiga wa ya sani.
To.
Ai ko haka akai. Dare na yi na je na samu na sa yara suka balle kwaɗon.
Aka balle.
Na shiga gida.
To.
Saboda na san duk inda na je ni ce ban da gaskiya, tunda na fita ba da izinin sa ba. Ina balle kwaɗo na shiga gida, na zauna. Bai dawo ba sai dare. Yana dawowa sai ya fara faɗa. Faɗa cewar dama haka nake in fita bai sani ba, yau ma rana yau ne ma Allah ne zai gani kaza kaza kaza, yana faɗa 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 faɗa. Ina ba shi haƙuri, ya ce shi wallahi ba zai haƙura ba, ya gaji. Shi ba zai haƙura ba. Ina na je? Sai na gaya mai nace dubiyar dai da ka hana ni.
Ita.
Nace nan na je. Ya muke da ita? Lalle ne sai na je dubiyar da na je da kan na je, in Allah ya za ta samu lafiya za ta samu lafiya. Ko na je man Allah ya ba ta samu lafiya ba ta samu lafiya. Bai ringa faɗa da ina ba shi haƙuri, ya ce shi wallahi ba zai haƙura ba, saki na zai.
To.
Haƙurin duniya ba irin wata ban bashi ba, yake haƙura. Ya rubuta takarda ya bani.
Saki ne.
Saki na biyu. Na karɓa. Da na karɓa kawai sai zuciya ta ce ma in yayya ga takardar in zama na in riƙe yara na.
To.
Masu sauraro, tunda an yaga takarda, mu ma anan za mu dakata saboda lokaci. Baby Nice nake cewa maɗa shiri na gaba.